Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna kashi na 30. Ranar Monday aka watsa labarai cewa kaso 2 cikin 3 na majalisar jiha sun zaɓi a yi watsi da maganar tsige gwamna. Sun faɗi cewa abubuwan da ake tuhumar gwamna da shi shaci-faɗi ne na 'yan adawa. A ɓangaren Umaru Kwom kuma, jaridarsa ta Climax ta ci gaba da fitar da labarai marasa daɗin ji game da gwamna. Alhaji Kwom ya ɗaura aniyar a zama na gaba a kotu za su kawo Mr. Silas ya ba da shaida. Ranar Laraba aka yi primary election, gwamna mai ci Saifuddin Sa'ad Kacalla ya zamo ɗan takarar gwamna a jihar Congo a zaɓe mai zuwa a ƙarƙashin jam'iyyarsu. Duk wannan bidiri da ake yi tsakanin Bilkisu da Alhaji Sani Kacalla da ma mutanen da ke goya masa baya, shi uban gayyar hankalinsa ba a kwance yake ba, babu nutsuwa a tattare da shi. Kowace rana yana wuni ne da abin da ya dace ya yi wa Asiya. Duk ta inda ya ɓullo wa lamarin sai ya ga zuciyarsa ta kasa gamsuwa da shawarar da ya yanke. Ya aure ta ne da niyyar rabuwa da ita, amma yanzu ga dalilin rabuwan yana da shi, amma zuciyarsa ta ƙi amincewa da hakan. Duk wani hidiman biki da aka yi, Asiya ta yi shi ne cikin rashin jin daɗi. Ta ɗauka da House suka janye maganar tsige shi, gwamna zai neme ta, amma shiru. Yanzu fatanta kawai komai ya tafi daidai ranar da za a yi zama na gaba a kotu. Ranar ɗaurin auren Fati, Fuad Salisu ya kira ta. Ba yadda za a yi ta fita, don haka sai Queen Bee ta aika ta karɓo saƙon. Ranar Alhamis, Alhaji Umaru Kwom yana zaune a falo ya ƙura wa TV ido, jira yake a gama yanke hukuncin ya ji sanarwar da za a yi. Yana da mutanensa da za su halarci zaman kotun, duk da kuwa zama ne da za a yi ba tare da 'yan kallo ba. Duk da ba a tsige Saifuddin Kacalla ba, yana da dama a kansa idan shari'ar ta tafi yadda ya tsara. Idan kotu ba ta wanke Saifuddin Kacalla ba, yana da damar da zai soke shi a lokacin yaƙin zaɓe. Sama da awa ɗaya bai samu labari daga muƙarrabansa ba, haka duk tashoshin da yake jira su kawo labari da ɗumi-ɗuminsa har yanzu ya ji shiru. Hello, Halliru, me yake faruwa ne? Alƙali bai faɗi hukunci ba ne har yanzu? Halliru ya ce akwai matsala, ranka shi daɗe, komai ya lalace. Yanzu dai an tafi hutun rabin lokaci, idan an dawo alƙali zai zartar da hukunci. Wani matsala kuma? Mr. Silas yana nan? Lami na nan? Wani shaida kuma suke nema? Allah ya taimaki Excellency, ga saƙo nan an ce a kawo maka. Alhaji Umaru Kwom ya dakatar da mai maganar yana ci gaba da bibiyan bayani daga bakin Halliru, amma Halliru ya ƙi faɗa masa komai, ƙarshe ma wayar yankewa ta yi. Ya duba mai aikinsa da ya kawo saƙon ya ce, saƙo daga ina? An ce daga wajen matar gwamna. Matar gwamna? Ya dai karɓi dogon envelope ɗin daga hannunsa, yana yaga envelope ɗin ya duba abin da ke ciki. Hoton Lami Ninja ce tana zaune akan wani mutumi. Shigar da ta yi a hoton ya bayyana cewa ita ɗin ba kamilalliyar mace ba ce. Hoto na gaba kuma ita ce riƙe da sigari a wajen fati. Wannan tsohon hoto ne ma, don zai iya kaiwa shekaru 18 baya. Takardun gaba kuma photocopying script ne na jarrabawar da Lami ta yi aka bata carry over da take iƙirarin Prof. Kacalla bai bata daidai ba ne saboda abin da ya faru tsakaninsu. Sai wata takardar kuma da ita ma photocopy ce wanda rubutu ne da Mr. Silas ya yi yana bayyana duk abin da ya auku shekaru 15 da suka wuce tare da faɗin cewa Lami Ninja ce ta biya shi don ya aikata komai. Takardar ƙarshe kuma an yi rubutu ne da hannu inda aka rubuta idan ka ga saƙona ka kira. A ƙasa aka yi signing da initial A wanda ke nufin Asiya ce. Cikin kiɗima ya kira lambar Asiya wacce dama kiransa take jira. Ka ga saƙona? Kin yi ƙoƙari kam, ya faɗa da ƙarfin hali. Kar ka damu, babu wanda zai kira sunanka cikin Mr. Silas da Lami Ninja, amma ka shirya, jaridar Climax za ta biya tara na rubutun bogi da ta buga ta ɓata wa gwamna suna. Kina tunanin zan tsorata ne? Ah, Alhaji Umaru Kwom tsoro kuma? Ni dai ina son tabbatar maka ne kawai kujerar gwamna ta maka nisa. Ka shirya congratulatory speech wa gwamna Saifuddin Sa'ad Kacalla. Kafin ya kashe wayar, ta riga ta kashe. Tabbas ita ce Malam Nawasu yake nufi. Ta ya za ta sammace shi haka? She completely make a fool out of him. Ta ya ma haka ta faru?
Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, alƙali ya zartar da hukunci. Lami Ninja ta rintse ido lokacin da ta ji hukuncin da alƙali ya karanto. Ita Lami Ninja wacce take cin karenta ba babbaka a can Lagos shine yanzu ake maganar za ta yi shekaru 7 a kurkuku, sannan za ta biya tara kuɗi miliyan 10 na ɓata wa gwamna suna da ta yi. Tana da sirrikan mutane da yawa a tafin hannunta, mutanen da akwai jarinsu a cikin sana'ar da take yi, idan suka juya mata baya za ta tona musu asiri. Me zai faru idan mutanen gwamna suka samu hujja a kaina? Me zai faru idan alƙali ya tura ni kurkuku? Wannan ba zai faru ba, idan kuma aka samu akasin haka ya faru to za a nemi ɗaukaka ƙara. At most ki biya tara. Ko za a tura ki kurkuku ba zai wuce na wata 6 ba. Ka san akwai abin da zan faɗa ya zamo wa wasu mutane matsala. Ba abin da za ki faɗa Lami. Rayuwarki da ta shegiyar 'yarki yana da muhimmanci a gare ki. Hirarta da Umaru Gwam kenan. Ba don kanta za ta yi shiru ba, sai dai ba za ta so a taɓa lafiyar 'yarta tal da ta mallaka ba. Ta san mutane irin su Umaru Gwam ba wani abu ba ne a wajensu su sa a kashe rai. Mr. Silas zai yi shekaru 3 a kurkuku amma shi ba zai biya tara ba. A hakan kotu ta masa sassauci ne saboda halin da yake ciki, wanda ya yi iƙirarin wasu 'yan kidnappers ne suka kama shi suka lakaɗa masa duka, da suka ga ba shi da komai suka sake shi. Dukkansu biyun kowa da nashi dalilin na ƙin ambaton sunan Umaru Gwam. Gobe za a buɗe kamfen ɗin Saifuddin. Muna buƙatar goyon bayan ku, Alhaji Sani ya faɗa yana kallon Yallaɓai. Alhaji Sani, jam'iyya tana tare da Saifuddin 100%. Sai dai dole ne ya ɗau alƙawari akan ba zai juya wa jam'iyya baya ba idan aka rantsar da shi. Alhaji Maccido ya faɗa yana kallon Alhaji Sani Kacalla da ke fuskantar sa. Dole ne ya ɗau alƙawari. Idan ba haka ba, we will not support his campaign, Mr. Paul ya yi maganar yana jijjiga hannu, jijiyoyin wuyansa har sun fara tashi. Da mutane nake magana ban saka dabbobi cikin maganata ba, Alhaji Sani ya faɗa yana yi wa Mr. Paul mugun kallo. Alhaji Sani, are you calling me an animal? So? Enough! Yallaɓai ya buga sandarsa da ƙarfi. Muna magana mai muhimmanci kuna mana zancen yara? Wata 3 muke da shi wajen tabbatar cewa Saifuddin ya samu matsuguni a kowane lungu da saƙo na jihar nan. Sorry Yallaɓai, ka san akwai tsohon banza a cikinmu, Mr. Paul ya faɗa yana dariya. Alhaji Sani ya miƙe tsaye cikin fushi ya ce, ba zan zauna yaron bayana yana gaya min magana ba, Yallaɓai za mu haɗu a zama na gaba. Alhaji Sani, Alhaji Sani! Alhaji Maccido ya shiga kira amma ina, tuni Alhaji Sani ya cika wa rigarsa iska. Bayan tafiyarsa, Yallaɓai ya yi wa Mr. Paul faɗa saboda ko ba komai Alhaji Sani ya girme shi nesa ba kusa ba. Damuwar Mr. Paul dai shi ne a san yadda za a yi Saifuddin ya saka hannu a buƙatun jam'iyya saboda kar ya zo ya hau a samu matsala. Gwamna na tare da COS lokacin da aka bayyana hukuncin kotu a talabijin. Congratulations, Your Excellency. Thank you, Mr. Lamara. Yanzu babu wata matsala sai mu fara kamfen kawai. Allah ya shige mana gaba. Har ya bar ofis bai daina mamakin Asiya ba. Bai san takamaimai me ta yi ba, amma ya san tana da hannu wajen yadda komai ya warware. Lokacin da ya shiga gida, yana isa falo, Bilkisu ta miƙe da sauri ta zo ta rungume shi tana faɗin, "Congratulations darling, we won. Yanzu ba mu da matsala sai ta kamfen. Ita kuma tsinanniyar nan Lami na so life imprisonment aka rubuta mata." Can ƙasan ransa yake tunanin babu wacce ta dace da wannan rungumar sai Asiya. Kafin ya bar ofis ya sa an binciko masa duk abin da ya faru, kuma ya samu bayanai kan cewa Asiya ce ta aiko da hotunan Lami Ninja, wanda ya nuna ita ɗin tun asali 'yar bariki ce. Sannan script ɗinta da aka samu an saka wani professor ya duba makin ɗin kuma ya tabbatar abin da Saifuddin ya bawa Lami Haladu shi ta ci. Ko da ita ta saka aka yi wa Mr. Silas duka saboda ya faɗi gaskiya, to ta yi ne domin shi, she went this far just for him. Come here darling, na saka an girka maka favorite food ɗinka, Bilkisu ta katse shi. Da ta yi maganar girki, ƙwaƙwalwarsa tuno masa ya yi da kwana 2 da ya ɗanɗani girkin Asiya matarsa. Akwai professional cook da yake musu girki a gidan, amma albarkar da ke girkin mata ga mijinta yana da yawa. Bilkisu ta kama hannunsa ta wuce da shi ɗaki don ta taya shi kimtsawa. Har ƙarfe 9 na dare Asiya na jiran kiran gwamna.
Abu biyu take juyawa a ranta, ko dai idan gwamna ya kira ya ce ta dawo gida, ko kuma idan ya kira ya ce ya sake ta. Tun tana jiransa har ta fara gyangyaɗi, ƙarshe bacci ya sace ta. Da asuba da ta tashi wayarta ta fara dubawa, babu miss call sai text message guda biyu wanda aka tura ƙarfe 11:30 na daren jiya. Bello zai zo ya ɗauke ki ƙarfe 10 na safe. Shi kenan kawai? Ta furta ranta a ɓace. Da safe ta shiga banɗaki tana wanka ta jiyo ihun Ali da Gwani. Da sauri ta watsa ruwa, ta sanya hijabi a saman zanin wanka ta fito. Me ya same ta? Me kuka mata? Asiya ta daka musu tsawa. Ta fito daga kicin za ta shiga ɗaki kawai muka ji ta faɗi. Ali ya faɗa kamar zai yi kuka. Abba ne ya nemo mai mota aka saka Umma suka wuce da ita asibiti. Saura kaɗan Asiya ta fita da zanin wanka, Abba ya ce ta koma ta shirya kafin ta fito. Sun riga sun wuce, don haka ita da Sumayya suka tsaida keke suka bi bayan su. Sai da aka ba su damar ganin Umma da ta shiga ɗaki sannan ta cire niƙab da ya zama mata dole yanzu, in dai ba ta son idon mutane a kanta. Sai yanzu ta lura da wata rama da Ummanta ta yi. A tunaninta laulayin ciki ne ya figar da ita haka. Bayan Umma ta farfaɗo, Asiya take tambayar ta me yake damunta. Umma ta kau da kai gefe. Dama kin daɗe ba lafiya Umma, amma shine kike ta ɓoyewa? Ranar da kika koma asibiti me likita ya ce? Asiya, ki bar ta ta huta. Asiya ta kalli Abba sannan ta kalli Umma da ke kwance. Maganarsa ya yi mata kamar akwai abin da suke ɓoyewa, da alama wannan jinyar ba baƙonsu ba ne. Abba, me yake damunta? Za mu yi magana idan mun koma gida. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna ya Bello ya iso ɗakin da suke. Ya ji can gida an ce suna asibiti. Ya gaida Umma sannan ya ce wa Asiya gwamna ne ya turo shi ya zo ya ɗauke ta. Yaya Bello, ina zan je kana ganin Umma a kwance? Umma da ke kwance ta ya fito ta ta ce ta tashi ta tafi tunda Sumayya na wajen. Sumayya za ta tafi makaranta. Ta ɗau wayarta ta danna lambar gwamna wanda ta rasa dalili, amma da His Excellency ta saving lambarsa. Bayan ta amsa sallamarsa ta ce Umma tana asibiti, kai haƙuri ba zan iya zuwa ba. Allah ya bata lafiya. A isar min da gaisuwa. Ganin idon kowa a kanta yake yasa ta ce za ta ji, mun gode. Zuwa dare aka sallame su saboda Umma ta takura akan za ta tafi, wai ta samu lafiya. Lokacin da suka koma gida, Abba ya samu daman yi wa Asiya bayanin ciwon Umma. Haka Asiya ta tsaya galala tana kallon Abba cikin rashin fahimta. Umma na da ovarian cancer sai ka ce shirin fim? Tukunna ma yaushe suka sani amma suka saka ta a duhu babu wanda ya gaya mata? Kusan watanni 5 kenan da suka san da wannan ciwon. Tana shan magani amma cikin da ya shiga jikinta ba zata shi yake galabaitar da ita. Asiya haushin kanta ta fara ji sannan ta maida haushin kan ciwon Umma, kan Abba da Ubaid da suka ɓoye mata ciwon, kan jaririn da bai tashi zuwa ba sai yanzu bayan kusan shekaru 10 da suka wuce tana cikin ƙoshin lafiya. Abba ya ce tana zuwa check-up amma yanzu suna maganar kamar ya shiga stage amma ba su tabbatar ba sai sun sake yi mata wasu gwaje-gwaje. Asiya bata ce masa komai ba, ta miƙe ta wuce ɗaki gefen Umma ta kwanta, ta ƙanƙame ta ta fashe da kuka. Sai da Asiya ta ƙara kwana 4 kafin ta koma can asalin gidan gwamna. Bata so tafiya ba, Umman ce ta tursasa ta akan matuƙar bata tafi ba sai ta saɓa mata. Akwai aure a kanta, ba za ta zo ta tare mata a gida ba. Ganin ta samu ƙwarin jiki Asiya ta tafi da niyyar kullum za ta zo ta duba ta kafin su sake komawa asibiti. Ranar da ta koma gidanta, gwamna bai leƙo ta ba, bata damu ba saboda yanzu lafiyar Umma ne a gabanta. Wasu mata da suka zo duba ta ma ƙin fita ta yi, an fara kamfen suna neman matsuguni a jikinta. Ba ta da ƙarfin yin hayaniya yanzu. Ta gode wa Allah da ta samu ta yanke alaƙa da Umaru Gwam, sannan aka wanke sunan gwamna. Ita yanzu ko da zai sake ta ba ta da matsala saboda burinta yanzu shine ta kasance kusa da Umma. Washe gari gwamna ya shigo da safe misalin ƙarfe 8 saura kwata. Asiya na ɗaki Sumayya ta shigo ta ce mata gwamna ya zo yana jiranta a sama. Rigar bacci ne a jikinta don haka ta ɗaura hijab ta fito. Lokacin da ta gaishe shi fuskarta da ke kumbure ya fara lura da shi, sannan idanunta da suka ƙanƙance. Ya jikin Umma? Alhamdulillah, ta amsa tana jujjuya wayar hannunta. Ina so a fita da ita waje. Akwai wanda zai zo gobe saboda fasfot ɗinki ke da ita da kuma mutum biyu maza da za su iya bin ku. Da ba Umma ba ce ƙila zaginsa za ta yi akan yadda suka maida fita asibitin ƙasar waje kamar tafiya unguwa.
Ƙila ta ce masa ba ta son sadaka da kuɗin talakawa, ƙila kuma ta ce masa ba ta son burga da nuna isa, amma lafiyar ummanta ake magana, ba za ta yi wasa da wannan dama ba. Asiya ta ɗaga ido ta kalle shi, shi ma ita ɗin yake kallo. Ta rasa dalilin da ya sa kaifin idanunsa ke tsoratar da ita, take kasa jure kallon cikin fararen idanunsa. Ta maida dubanta ga wayanta ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Shiru ne biyo bayan haka, kusan minti 3 kafin ta ce, "Ina so na je na shirya, ƙarfe 9 za mu je ganin likita." "Bismillah," ya faɗa yana mata nuni da hannu alamar za ta iya tafiya. Akwai maganar da yake so su yi, akwai tambayoyi da yake son yi mata, amma a yanayinta baya tunanin za ta fahimci ko ma menene yake son faɗa. Don haka zai bari zuwa lokacin da take cikin kwanciyar hankali. A ranar da gwamna ya zo gidan Asiya, a ranar aka sace wasu ɗalibai 'yan sakandare su 11 daga wata makarantar gwamnati da ke cikin jihar Gongo. Irin haka ya faru farkon hawan marigayi Gwamna Saminu Bacci, inda aka sace wasu ɗalibai huɗu a hanyarsu ta zuwa makaranta. An samu an karɓo yaran, kuma daga nan ba a sake sace ɗalibai ba. Maganar satan ɗalibai ya karaɗe jiha, ya karaɗe ƙasa baki ɗaya. Ko'ina sai maganar satan ake. Kwana ɗaya, kwana biyu shiru, babu labarin za a sako ɗaliban, sannan kidnappers ɗin ba su fito sun bayyana me suke buƙata ba. Bilkisu Kacalla ta dawo daga taron mata da aka yi, ta tsaya a tsakiyar falonta tana kallon TV saboda kanun labaran da ta ji ya ja hankalinta. Umaru Gwamne a wajen kamfen ya jefi gwamna da rashin ba wa rayukan al'umma muhimmanci. Ta ya za a yi a sace yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 15 kusan kwana 5 amma babu abin da gwamna ya iya yi a kai? Ba ji daga jami'an tsaro ba, balle 'yan kidnappers da suka sace yaran. Me hakan ke nufi? He's behind this. Shi ne da wannan aikin. Umaru Gwam, yanzu kuma dirty tricks ka fara? Mu zuba mu gani. Ta snapping hannunta. Daga haka ta ɗau gyalenta ta wuce ɗaki. A ɓangaren gwamna kuwa ya kasa zaune ya kasa tsaye saboda wannan lamari. Ya dakatar da fita kamfen saboda ya ba da hankalinsa ga case ɗin sace yaran nan. Daga wajen Alhaji Sani ya fara fuskantar matsin lamba saboda ajiye fita kamfen da ya yi a gefe. Yayin da Umaru Gwam na can yana fita kamfen yana kururuta maganar satan ɗaliban da aka yi. Ya yi meeting da Commissioner of Police ya fi sau ba adadi, amma duka shiru ne, domin kwana 7 kenan babu labarin yaron da aka sace. A kwana na 11 da ɓatan ɗaliban jikin Umma ya tashi. Cikin dare aka wuce da ita asibiti, ba a sanar da Asiya ba ma sai washe gari. "Umma, ya jikin?" "Umma, an kusa gama haɗa takardun. Naki ne ma ya bada matsala, insha Allah da zarar an gama harhaɗa takardun za mu fita." Tana yi wa Umma bayani ne da hannu. Umma da ke rigingine a kan gado ta kalli Asiya ta mata murmushi. Duk da ba ta da ƙarfin jikin haka ta fara mata bayani da yaren kurame. "Kwantar da hankalinki Asiya, sauƙi na Allah ne. Idan da yiwuwar na samu waraka, to ko a nan ɗin ma zan samu. Don haka babu inda zan je. Idan Allah zai ɗau raina, ina son kasancewa kusa da iyalina. Babu abin da zai same ki Umma, babu abin da zai same ki. Za ki warke, kansa ba mutuwa ba ce. Ki daina faɗan haka. Allah ya miki albarka Asiya, ina alfahari da ke. Ko ba na nan na san za ki zama uwa ta gari ga ƙannenki." "Umma, ya isa haka don Allah, ya isa." Asiya ta faɗa tana goge hawaye. "Ki bari na yi magana Asiya shahidan gwani. Kina da kyakkyawan zuciya amma kina da taurin kai, kina da riƙo. Ki haƙuri, ki yaƙi shaiɗan a kan wannan." Ta ja dogon numfashi sannan ta ce, "Na yi wa Ubaidillah mata." Asiya ta zaro ido waje, baki na rawa ta ce, "Umma." "Ki haƙuri da mijin da Allah ya baki, ki masa biyayya, ki riƙe aurenki da kyau. Nan da wata ɗaya Ubaidillah zai auri ‘yar uwarsa Salma." Ta san Salma ‘yar Umma Husaina ce, matar da ta raini Ubaid, matar da saboda shaƙuwa bai taɓa kukan rashin uwa ba. Saboda ita ne ko da ya yi wayo bai dawo wajen Abba da zama ba, sai dai ya dinga zuwa yana komawa. Ba za ta manta Salma ba, ita ce ta rubuto mata wasiƙa kusan shekaru 5 da suka wuce, take roƙonta wai don Allah ta bar mata ya Ubaid. Ita ce lokacin da aka saka aurensu ta shiga damuwa, ta yi ta rashin lafiya kamar ba za ta tashi ba. "Umma!" ta kira da ƙarfi, duk da ta san mahaifiyarta ba ji za ta yi ba. "Idan kika kashe aurenki don ki auri Ubaidillah, ban yafe ba."
Idan aurenki ya mutu saboda Allah bai yi za ku jima tare da gwamna ba, wannan kuma Allah ne masani. Amma ki manta da Ubaidillah, ki rungumi aurenki bil haƙƙi, sannan ki rage dogon buri. Wani kwanciyar hankalin, wani jin daɗi da soyayyar sai a aljanna. Idan kuma Allah ya rubuta za ki samu a duniya, to ki gode wa Allah da ni'imar da ya yi miki. Amma ba yinki ba ne, ki dai ci gaba da ƙoƙari kina addu'a. Idan Allah ya baki kwanciyar hankali ta jikin mijinki, wannan ni'ima ne da za ki gode masa. Idan kuma ya jarabce ki da mijinki, ki yi iya bakin ƙoƙarinki, ki bar wa Allah sauran. Idan kuma zaman ya kai akwai cutarwa har kina ganin zai jawo ki dinga aikata zunubi, to ina ga rabuwa shine mafi alkhairi. Ina miki addu'ar Allah ya baki kwanciyar hankali a gidanki. Abu na gaba shine abin da haƙuri bai bayar ba, ina ga faɗa ba zai ba da shi ba. Idan baki samar wa kanki zaman lafiya ba, komai mijinki zai miki, ba za ki taɓa gode wa Allah ba. Na yadda gidan da kika taso yana da nasaba da yawan zafin ranki, amma kuma ya kamata ki daure ki cire komai a ranki, ki ɗauki rayuwa da sauƙi. Allah ya miki albarka ya kuma baki ‘ya'ya na gari, amin. Zuwa lokacin Asiya kuka kawai take yi, zuciyarta ya karaya da maganar Umma. Sai ya yi mata kamar wasiyar ƙarshe Umma take yi. Kusan ƙarfe 2 na rana wasu securities biyu suka yi sallama a ɗakin da aka kwantar da Umma. Umma ta yi bacci, Asiya na danna waya, ƙaninta Gwani kuma na cin abinci. Hajiya, Excellency ya ce mu taho da ke. Ni kuma? Yes ma, in fact emergency ne. Bari in kira na yi confirm. Kafin ta danna wayar, message ya shigo wayarta. Ki biyo su Asiya, Bello ba lafiya. Yaya Bello, me kuma ya same shi? Ta dai san lafiya lafiya ya kawo ta asibiti da safe. To ko wani abin ya je ya sha ya fara haukan da ya saba. Gwani, idan Umma ta tashi ka ce gwamna ne ya kira ni, ba zan jima ba zan dawo. To, lokacin da ta miƙe securities ɗin suka sara mata yayin da ɗaya ya shige gaba ɗaya kuma ya tsaya a bayanta. Haka suka ƙarasa wajen wasu motoci guda biyu. Yanayin motocin bai sa wa Asiya wani shakka ba. Aka buɗe mata ƙofa ta shiga tana addu'a Allah ya sa Yaya Bello na lafiya. Suna fita daga asibitin aka kunna wani turare daga ɓangaren direba. Asiya ta riƙe kai saboda wani ciwon kai da ta fara ji. Ta fara ƙoƙarin toshe hancinta, amma ina, ta riga ta shaƙi abin. Idanunta suka fara rufuwa a hankali. Tana ƙoƙarin magana ta faɗa ɗaya gefen, sai bacci. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.